Wasu 'yan Nijar masu zaune a ƙasar Benin sun ɗauki mataki akan wani matashi wanda ya yi kalamai na ɓatanci ga shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani a kafofin yaɗa labarai wanda ya watsa duniya take sauraro. Da farko dai wannan matashi mai suna Awilo, ɗan Nijar mai zaune a ƙasar, wato mazaunin ƙasar Benin, wanda ya yi suna akan abubuwa wanda suka shafi ɓatanci ga shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani. To wannan gaban za a iya cewa ya cira ba na ba, amma ku saurari kaɗan daga abin da ya ce, daga bisani kuma ku ga irin hukuncin da aka ɗauka akan shi.
Iskan aka yi ba, ƙasar nan ba za ta ci gaba ba. Wallahi filin ya gaba ɗaya ma gaba ɗaya ka filin ya Allah ya ɗebe musu albarka. Sun aihuwa mana masifa ga ta zo ta ɓata mana ƙasa. Sai babban albarka kawai muka malam shagu 'yan tasha. Mai ƙamnar Allah da manzon Allah bai ƙamnar Tchiani. Mutumin da ana kashe sojoji ba abin da ya dame shi. Yana cikin ɗaki yana cin abinci yana gwara mutane mulki. Soja ne Allah ya tsine ma albarka da ba su haɗa kai suka kama shege ba. Su bindige shi a wuta, a ɗora wani kuma a buɗe boda ko ya harkar shi a yi ta butun ɗan banza.
Tabbas abin da ya faru a kan shi za a iya cewa zai zamo darasi ga dubban al'umma wanda suke da ɗabi'a makamancin tashi, wanda ba su da aiki sai ɗauko salula su ringa tura saƙonni ko su ringa ɗaukar bidiyo da fuskokinsu su ringa yaɗawa a kafofin yaɗa labarai a matsayin su na 'yan ƙasa suna ɓatanci ga shugabannin da suke mulki a ƙasar su ta ainihi. Wannan dai babban laifi ne wanda idan mutum ya aikata shi akan farar hula ma, wato civil wanda suke ƙasa ɗaya, a halin yanzu a ƙasar Nijar akwai dokoki na ladabtarwa da dama wanda aka tanada ga wannan laifin. Duba da yanda cin mutunci a kafofin yaɗa labarai ya zama ruwan dare a ƙasashen duniya, sai dai Nijar bata daga cikin ƙasashen da take fatan ta ga irin wannan mummunar ɗabi'a ta yaɗu a cikin ƙasar. Wannan shine dalilin da ya sanya aka ɗauki, wato aka tanadi dokoki daban-daban. To ya zai kasance idan har mutum ga shugaba ne yayi irin wannan kalaman? Kowa ya san abin ba zai yi kyan kallo ba. Ku ga irin hukuncin da aka yi mishi, wato irin azabar da ya sha daga hannun wasu matasa na Nijar masu zaune a ƙasar ta Benin masu ƙoƙarin ganin sun tsaftace ƙasa daga mummunan iri makamantan wannan.
Ba mota. Risa ga risa na nan tahi. Kai ka abanya shi dai.
Ga mota na kai, ga mota na.
Da mu da uwayenmu.
Diba ni da kyau, diba ni da kyau, ka san mu. Diba da kyau, ka san mu. Dan kashin buro ba.
Tabbas yanke hukunci makamancin wannan yana da mahimmanci ta ɓangarori daban-daban, kama daga yadda zai zamo izina ga 'yan baya masu tasowa ko kuma wanda suke cikin tafiya irin wannan. Shi dai wannan matashin, kamar yadda bayanai da rahotanni suka tabbatar mana, ainihin ɗan Nijar ne wanda yake zaune a ƙasar, wato wanda yake zaune a ƙasar Benin, wanda a can yake zaune a rayuwar shi baki ɗaya. Amma kafin rufe boda ko kuma rikici tsakanin Nijar da Benin ya samu asali, shi wannan matashin yana daga cikin matasa ko kuma yana daga cikin 'yan Nijar wanda suke zirga-zirga ta hanyar tuƙin motoci daga Nijar zuwa ƙasar ta Benin, wanda wannan shine aikinsu. Kamar yadda ya bayyana a bidiyon shi da suka gabata, ya ce shi abin da ya sanya baya tafiyar shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani, hanyoyin da suke cuwa-cuwa suke samun na abinci shine shugaban ƙasa ya zo rihe. Wannan shine babban makasudin da ya sanya Tchiani baya burge shi. Kuma ya bayyana cewa duk wani wanda zai ce maka Tchiani baya wannan, wato shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani bai dace da ƙasar Nijar ba, to kawai shi ma an dotse, wato an datse mashi hanyar neman abincin shi ne. Wannan shine babban dalili wanda ya sanya kawai baya tafiyar Tchiani. Sai dai kuma daga baya yanda wasu ƙungiyoyi ko kuma wasu ɓangarori wanda suke yaƙi da mulki na shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani sun fahimci yadda al'umma hankalinsa yake karkata akan bidiyoyi da odiyoyin da yake yaɗawa a kafofin yaɗa labarai, inda daga bisani kuma aka ganshi ya fito a wata fuska ta daban wanda yake hutawa yake suka a kan mulki na shugaban ƙasa da kuma tabbatar da wasu abubuwa wanda suka sha bamban da alƙiblar shi ta farko. Wato ƙarara dai abin shi yana nuni da cewa ya koma tafiyar tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, wanda kuma kowa ya sani duk wannan abubuwa ana yin su ne ta hanyoyi daban-daban, kama daga a ɗauki nauyin mutum kamar yadda aka ɗauki nauyin mai dalili da wasu masu aiki makamantan wannan. Wato hanyoyi ne wanda ake zuba musu kuɗi su ringa yaɗa farfaganda a kafofin yaɗa labarai. Duba da yadda yanzu rayuwa kacokam an ɗora ta akan yanar gizo-gizo ne, wanda mutane da dama ta hanyar wannan kaɗai suke amfanuwa ta wajen samun labari da wasu abubuwa makamantan wannan. Za mu iya cewa wannan darasi ne, yana da kyau wanda suke da irin wannan ɗabi'a to su ɗauki haske akan wannan abun, wato su yi kansu ƙiyamar laili kafin ta zo ta ritsa da su irin abin da ta ritsa da shi. Duk inda kake a faɗin duniya za a iya hukunta ka idan har ka kasance mai laifi ne, musamman ma kan shugaba.
A nan kuma za ku ci yadda ƙungiyar nan wadda take aiki a kamfani ko ma'aikata ta Somaïr, wato kamfanin nan wanda ƙasar Jamhuriyar Nijar ta amshe ga baki ɗaya kacokam ya dawo ƙarƙashinta. Ta fitar da sanarwa ta bakin mai magana da yawunta a kan haɗin gwiwa na yanda suka yi na'am da wannan ƙuduri na sanya hannu da shugaban ƙasa da majalisar ceton ƙasa da ministoci ga baki ɗaya suka yi na amshe kamfanin na Somaïr daga hannun kamfanin na Orano mallakin ƙasar Faransa, wanda suka ce a matsayinsu na ma'aikata masu matsayi a wannan kamfani sun yi na'am kuma suna goyon baya 100% akan hukuncin da gwamnatin CNSP ta ɗauka na amshe wannan kamfani ya dawo mallakin ƙasa, kuma suna na'am akan wannan ƙuduri. Tuntuni ya kamata a ce an ɗauki irin wannan mataki, amma aka ɗauki lokaci, kuma mun san jinkirin da aka yi kafin a yanke wannan hukunci. Abu ne wanda yake alaƙa da tabbatar da irin hukuncin da za a yanke ba zai zamanto matsala a kan mu da kan ƙasarmu ba. Muna fata wannan hukuncin da aka yanke zai sanya kamfanin ya haɓaka, kuma za a ci gaba da tafiyar da aiki ta hanyoyi daban-daban. Kuma duk hanyoyin da aka fuskanci akwai kusakurai wajen tafiyar da wannan aiki, muna fata gwamnatin CNSP za ta iya sabunta shi, kuma za a cimma matsaya tattare da ɗimbin ma'aikatan da suke aiki a wannan kamfani. A matsayinmu na ma'aikata, shirye muke mu ba da kowane irin goyon baya da gwamnati take buƙata domin a ga wannan tafiya an yi ta bai ɗaya, kuma an samu duka abin da ake buƙata kamar yadda aka yi hasashe da kuma fatan da ake yi a ƙarƙashin wannan ma'aikata. Za mu bayar da goyon baya kuma za mu jajirce wajen aiki, za mu ƙara ƙamari fiye da yadda aka gani muke gabatarwa a da. Masu aikin ƙarfi, wato leburawa, da masu aiki na fasaha daban-daban wanda suke cikin wannan ma'aikatan sun haɗa kansu ga baki ɗaya kacokam, sun ce sun yi na'am da wannan hukunci da gwamnati ta yanke. Kuma suna da cikakken yaƙini akan cewa wannan hukunci da suka yanke ba zai taɓa tashi ba, wato hukunci ne wanda suka yi nazari kafin su yanke shi. Kuma tun kafin yau sun fahimci cewa wannan shine abin da ya kamata. Su ma sun bayyana irin nasu farin cikin ta hanyar cewa a shirye suke su yi tafiya da CNSP ta kowane fanni, kama daga fannin bayar da haɗin kai 100% da kuma abubuwa wanda suka shafi wani ɓangaren daban-daban. In dai akan abu ne wanda ya shafi tafiya ta wannan, wato ta samar da wannan sinadari na orano, wato na uranium a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Wannan shine babban abu na farin ciki, kuma ga baki ɗaya kacokan ma'aikatan da suke aiki a wurin su ne suka turo saƙonsu na ban girma da kuma nuna goyon bayansu, haka zalika da jinjina ga shugabannai, inda suka ce yana da kyau a diba ɓangarori daban-daban, akwai wasu kamfanoni wanda ya kamata su ma a ɗauki makamantan wannan mataki, duba da yadda aka ringa gudanar da almandahana tsawon shekaru a ƙarƙashin wannan kamfanoni, wato ana tauye haƙƙin ƙasa da al'ummar ƙasa da ma ma'aikatan da suka fito daga cikin wasu ƙasashe wanda suke zaune a cikin ƙasar. To alhamdulillahi, wannan shine babban abu na farin ciki. Dama ma yana da kyau idan ya kasance an amshi kamfani, ya kamata a ce an samu haɗin kai ko kuma an samu goyon baya na kamfani da aka amshi. Wannan dai sun nuna nasu haɗin.